Gobe menene? Aƙida. Gobe aƙida za a yi. Don haka sai mu zama a cikin shiri. Ita aƙida in mun zo, shi wani in kana karantar da aƙida sai ya ga bari ya ɓaci uba da kake. Kuma ya fashe fushi. To ya za ka fashe fushi? Ni yanzu ka yi ta cewa Malam Abubakar Gumi kaza yi kaza yi, ni ba shi an gabana ba. Yabon da mutanen kirki suka wa Malam Abubakar Gumi ya ishe shi. Don haka ita zagin shi, ita yi, ita yi, ita yi, ita yi, ita yi, ita yi, ba komi. Shi bai ma yaye ma wani ya yi mai faɗa ba. Don haka wanda duk ya san wani sirri da zai tona da Malam Abubakar Gumi ya ci gaba ya yi ta yi. Ba shi ya addinin ka ba, ci gaba. Mu da in ka san inda ya kuskure gidan aƙida, kuma ba fassara wasu malamai ka za ka kawo ba, fassara annabi faɗi. Da haƙi da shi shine ya zama lokacin mahauci aure. Wallahi ba a ba mahauci aure. Mahauci wa an ɗauke shi kamar dai wani abu haka cikin mutane. Malam ya ce ya yi sana'a ce, sana'a ce, menene lahinsu? Ana ba su aure. Shi yasa lokacin Ahlus sunna sun kai yawa cikin mahauta, saboda an shigo da su cikin. To yanzu kuma sai ga wani mahauci na ta zagin wai ɗan izala, wai kaza na, wai jaki ne kaza kaza. Kai da aka samu jaki ma an jawo ka, an gane ka cikin matsala ma an matso da kai kana ta shirme, da kana ma da baki baka da. Malam ya ce duk lokacin da ya je Lagos, ƙofar farko har ta biyu har ina, malam ya kama boko, a shiga boko, an ka kiya, ya kwashi ɗaya ne duk yasa mazan da mata duk ya ɗura su, ya ce su je su yi boko. Ya ce a shiga soja, a shiga soja, an ka kiya, ya kwashi ɗaya ne ya sa soja, ya sa wasu duba gari, wasu likitoci, wasu malamai, wasu menene, ya ce duk a shiga a tattara wuraren. Ko ba ka abin ya yi ba? Almajirai ne da dama su malaye su malaye da duk homa ruwa sun kai ta shiga ne. To haka ake yi, matuƙar Allah ya hore ma ka taimaki al'umma su ji daɗi ko inda ranka a ce ka kyauta, in ma ba kami ko wani taimako mai zai faru gare shi tsakani da Allah ba. Bayan ya haka ya kawo nasu, ya ce Allah ya ji kankan giwa shehu, domin shi ya sani ga hanya. Ya ce mini Mamman Sani, Mamman ɗauka masana'a mu ka maka komai. Kaga magana ce ya saki cikin sauƙi ga tana suna ishara wani lokaci ga lafuzza masu daɗi. Malam ya ce idan jagoranci alhazanmu zuwa Makka, da malam ya je ya jagoranci alhazai zuwa Makka, zuwa ne dai Makka da Sardauna da sun kai. Ka san wazkurullaha fi ayyamin ma'dudatin faman ta'ajjala fi yawmayn fala ithma alayhi wa man ta'akhkhara fala ithma alayhi alamu annakum ilayhi tuhsharun. Lokacin nan uku yake zuwa bayan sallar azhar a je hijja. Malam ya je wajen jiwon jama'a ya je yana manya manya, ya tanadi manya manyan ɓace-ɓacen da zai washe ɗan.
In ya tashi sai ya shirya ce babban kaza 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 ɗan shegiyar kaza, ya ɗauki ƙatoton dutse ya jefa. In ya ƙare ya ɗebe takalmi ne saboda takaici, ya kai jifa ya ɓata, ya kama mayahi ne ma wani lokaci da ya yi na sama ya murɗe shi, ya dunkule, ya haɗa da shi, ya kaɗa ma shaidan zagi. Malam ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam ya dawo ya samu Sardauna ɗaki ne ka wawa ce kai sarkin musu. Ya ce to bari in gaya ma, wallahi wallahi nauyin jama'an nan na musulmi yana a kanka. Abinda nika so da kai, gobe mu ta jiwa tare. Ya ce to. Sun ka ta jiwa, ya ce kaji abin da mutanenka, kaji da mutanenka ka ibada, kaji. Ya ce wallahi aiki ya same ka, kai Allah wajabta ma wannan da kai da alfarma. An ka dawo, Sardauna ya ma alhazai suna bin su gida-gida suna koyar da su addini. Ni ko in ɗau mutum yan haɗa da ni sai mu zamo hudu, ga mutum biyu naka, gani da ni ko na ɗauka ba dai Allah ya kai mana rai. Mu rinka bin su inda gobe ga wurin da za a je, sai mu yi ta bin wurin alhazai muna tara su mu ce gobe ga yadda za a yi, ba a yin kaza, ba a yin kaza. Haka Malam Abubakar Gumi ya ba da wannan shawara, sannan ya wafaka an ka kama. Da an ka kama yi, an ka kama yi, an ka kama yi, an ka kama yi cikin rufin asirin Allah. Kuna fahimta ko? Cikin rufin asirin Allah mai zai da ɗaukan mahajjata har yanzu cikin mazai da yawa. Yanzu ana yi ko bana ma an kwashi malamai ya ce da su. Eh, ha wangaya ma, eh, bai sani ba. Yawa, to sai an ka kama zuwa. To wani ruwan zai ta kwala wa Malam Abubakar Gumi zaki, kuma an ka bashi kujerar sai a ai za ka ce tun da shi ya ba da shawarar nan bai yi haka ne ko ba haka ba? Malam ya ce lokacin da ya tashi ya je ya jagoranci mutanen kuma wajen aikin haji, ya ce sai sun ka ganan Mina ko wace ƙasa suna ɗaura tuta ta ƙasarsu. A lokacin Najeriya abinda an gare ta tutar Ingila, shi abin gan kan sarauniyar Ingila shi aga tutar Najeriya. Tutar Najeriya kan sarauniyar Ingila ga ta ga ce musu sai malam Balarabe ne mai larabci, na ce kai Allah da ake ne da sahayoniyun? A ce ai sahayoni ba Yahudi ake ne. Kun taho ɗakin Allah wurin gidan tauhidi kuna gwadin kan sarauniyar Ingila kahira, ita ce babban alama ƙasar ku. Wasu yasa sai malam ya ce a sha. Ya ce sai na zo na ce a sauke tutar, sai an ka sauke tuta. Ya ce abin nan na gare na, ina dawowa Najeriya na buga mota sai Legas na samu Tafawa Balewa. Malam ya ce ai ba wani abu ko? Malam ya ce eh, an ka ce tuta ƙasar ka ba ta zuwa Maka, me an kai? Ya ce to ya za a yi? Malam ya ce a je a yi shawara. Ya ba da shawarwari, an ka samu masu ilimi, an ka haɗu, an ka samu kan. Malam ya ba da shawara a sa dawakai. Ko za alamar dawakai? An ka ce Najeriya ƙasar wa ake ce mata? Eh, Babban ƙasar Shehu Dan Fodiyo, Najeriya ba? Sarki shi Katsina. Ina tambaya don mutanen kudu, ina tambaya har mutanen Najeriya. Yara ne sun ce almajiran Shehu Ɗan Fodiyo sun taru sun haihu Najeriya, kaga Najeriya ta tsare gaskiya. Ba ƙasar Shehu ba ce? Da an ka yaƙi Shehu bai da jirage, da mai ya amfani? Da dawakai. Sai Shehu Bubakar Gumi ya ce a sa dawakai, ai kowa na hawan doki. Sai an ka sa dawakai can sama, mala ya ce a sa tantabara, ai hoton, amma sai an kai kina an ka ce shaho, tunda shaho kowa na amfani da shi har da anna. Sai an ka aza shaho sama. Ina fatan muna tare sosai. Sai an ka zo ina za a sa su, sai an ka dubi gari ba Naija wanda ya keto na ya biyo na ya wurin da tamu ya wuce, gari ba Benue can wanda ya zo sun kai gwafa, sai sun ka miƙe haka. To sai an ka ɗauki gwafan nan, sai an ka kafa ta, sai an ka yi mai haka nan, sai an ka sa doki guda na an ka sa doki guda ya sama. To yanzu mutanen sai ka yanci ai ta fara ga wani a ce gyaran da an kai ba ne, bai sani ba. Ai ana tunkuɗe ɓanna ko kuma a taƙaita ta, ko kuma in ba ka iya hana ta, to ka hana ta ƙara gaba, ta tsaya na inda take. Duk ana yi. To mutum in ba karatun usulu yake ba, kawai in ya ji ɗan kwaso kai ne ya zahi, kawai ya ɗan shiga an kai daura da shi ta sati 2, sai ka ji kullum sai ya ga ya kowa imani, sai ya yi ta maganganu. Duk wani gyare-gyare Malam Abubakar Gumi ya yi su. Yan bokon gada an ka samu gwargwado, malam na ta karantar da su su gane abin da ya yi. Sai da tayya sosai tsakanin da aure sosai kuma bisa ga inyamurai. In akwai auratayya, ƙiyayya ragewa take yi. To wa za ka kashe? Jikanka? Jikanka za ka kashe? Za ka kashe shi? Ba ka kashe ba. An fahimci wannan sosai? Kuna fahimta abin da nake nufi? Don haka malam ya ba da shawara cewa sai an kama jiki sosai da sosai. Ko da an halkanta, sai gashi Shehu Shagari, wane ne, Bukhari, Babangida, wane ne, ga sunan, sai gashi musulmai kawai sun tashi tsaye, sun san ciwon kansu. Haka abubuwan suke. Duk wanda ya dan sha zahi, yanzu za ka ga mutum cikin gwamnati yana ta ƙoƙari, yana ƙoƙari, yana ƙoƙari, ba ka gane ba. Kai kwantar da hankali ba sai abin da yake yi ba. Ya taimaka muku nan masallaci, ya sai muku inji, sai ya ga ku ya taimaka ma, bai ma gane ya shi Allah ya wa aiki, bai gane. Eh, ai lokacin da an ka zaɓe ni, shi limamin su cewa a zaɓe wani, kuma ni sai musu injimin nan da suke wa'azi da shi. Shi abin da yake gani, bai ma gane shi yayi ne saboda Allah ba. Matsalolin kenan. Ya ce a riƙe albashin wannan, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. To jama'a, ba haka ake aiki ba. A ƙazafi. Na taɓa gaya muku kwanaki, na ce wallahi tallahi Janar Buhari bai taɓa ba su shugaba Bala Lau ko sisi ba. Malam Kabiru don in mutum ya ga Kabiru Gombe ya kulkul, sai ya tsammanin to ai shi Malam Kabiru Gombe ko da ya fara karatu, ya fara hitowa, an ka sanya sosai bulbulbul yake, illa dai yanzu ya yi yawa. Shin na ji ni kuɗi aka bani? Don Allah haka nake da Ni da ba dogo ba ne, yanzu ba ga yana san gajere ba. To wata gwamnati ta da zargi sa wa ala ali Muhammad على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.